A lokacin da kace ku zo mu yi tawaye, sai an karkashe mutane. To ran musulmi ya fi duniya da abin da ke cikinta, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Wa zalika li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muka ce ba da a fito a yaƙi shugaba ba ko da na zalunci? Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya wa Abu Huraira da Abi Zar al-Ghifari, ya ce isbir wa in kana abdan habashiyan, kayi haƙuri. Yana gaya ma Abu Zar al-Ghifari ya ce idan aka ɗora maka shugaba azzalimi yana zalunci, kar ku yadda ku ɗau takwabi ku zo ku ce sai kun canja shi. Isbir, ka yi haƙuri, wa in kana abdan habashiyan, ko da bawa ne ɗan Habasha aka zo aka ɗora ka, kana gadaran kai Balarabe ba ƙureshe a ƙasanka, sai ga wani yanayi ya sa an sa baƙi bawa shugaba a kanka, ba a yadda ka fito zanga-zanga ba. Ku lura kamantawan fa, ku lura da wannan kwatance da annabi wa Abu Zar al-Ghifari. Wa liqaulihi lil ansar, da kuma maganar da annabi ya faɗa wa lansarawa mutanen Madina, ya ce musu isbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har lokacin da za ku sadu da ni a wajen tafkin Alkausara. In dai kun yi haƙuri, kun yi biyayya, su zo su yi shugabancin sun, su yi ta'addancin, su yi zaluncin, ku dai ku yi haƙuri, ku yadda da abin da Allah ya faɗa. Kowa ya kama gaban kansa, mai noma ya kama noma, mai kiwo ya kama kiwo, mai kasuwanci ya kama kasuwanci. Ka roƙi Allah arziki. Man fetur in ya zama miliyan miliyan lita, ka roƙi Allah ya baka miliyan ɗin da zaka sa a mashin ka je damuwanka. Kaɗai shine zaman lafiya. In ka ƙi ka gwada, wasu sun gwada ba su kai labari ba. Kar ku ce muna ce wai ana sa ku zama so passive, you want to be active. Ba wani active inda za ka zama, in ka fito za su bindige ka ne, ba wani, sai dai iyayenka su sake shiga damuwa, kai kuma ka tafi da shashi ya ratsa ka. Shine gaskiyan, yawwa, shine gaskiyan kawai, yawwa. Yan caji ya ce wai ai suna sa mana rauni, shi tsoro ne malamin nan, tsoro tsoro. In ka ce ba za ka yi tsoron ba, wanda bai yi tsoron ba ma ba abin da ya tsinana. Ya? Duk wanda ya tafi kuma ya tafi kenan, ya tafi kenan. Yawwa, shine gaskiyan. Don haka malai ce wa laysa minas sunnati, don haka ka sani ba sunna ba ne qitalu sultan, yin fito na fito da shugaba ba sunna ba ne. Fa inna fihi fasadad dunya wad din, wannan fito na fito da shugaba akwai fasadad duniya, barna ta duniya na cikinsa, waddin, da barna na addini. A duniya za ka rasa komi, ka tarwatsa kan iyalai, kai ka je ka mutu, kila yan uwanka da iyayenka masu rauni ne, kai kake masu me kai. Yanzu me ya faru da mu ne a harkar Boko Haram? Ba mu da wata masiba da mu yara yara muka sani wanda ya cutar da mu musulmi kamar Boko Haram, domin shi ne ya zo ya cinye 'ya'ya matasa masu tarbiyya, ma'addatan Alƙur'ani, ko ba haka ne ba, masu ɗa'a, masu tunani, waɗanda yaro baban shi da shi ya dogara. Amma wannan da ya zo daga Maiduguri ya kaɗa nashi ƙararrawan, duk suka bi shi aka markaɗe su. Yanzu ba ta so ake ba, ko ta so ake? An wuce wurin kenan, magana ya ƙare. Sai wani shekaran ma in wani ya sake tasowa aka ƙi ji, a sake wannan gangami kuma a sake yin irin na jiya. Duk saboda saba makarantarwa na gaskiya. Allah ya sauwaƙe.
Za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khiyaru a'immatukum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa shiraru a'immatikum allazina tabghudunahum wa yubghidunakum wa tal'inunahum wa yal'inunakum. Qalu qulna ya Rasulallah, afala nunabidhuhum inda zalika? Qala la, ma aqamu fikum salat, la ma aqamu fikum salat. Ala man waliya ko man wuliya alaihi walin, man waliya alaihi walin fara'ahu ya'ti shay'an min ma'asiyatillah falyakrah ma ya'ti min ma'asiyatillah wala yanzi anna yadan min ta'atin. Manzon Allah ya ce khiyaru a'immatikum, zaɓaɓɓu wanda aka fi so na ƙwarai a cikin shugabanninku shine allazina tuhibbunahum, su ne shugabannin da kuke son su, wa yuhibbunakum, su ma suke son ku. A samu shugabanni ku kuna son su, su ma suna son ku, wannan shine shugabanni mafiya alheri. Wa tusalluna alaihim, kuna musu salati, kuna musu addu'a saboda kuna son su, wa yusalluna alaikum, su ma suna muku salati, suna muku addu'a saboda su ma suna son ku. Wa shiraru a'immatikum, amma mafiya sharrin shugabanninku. Kaga bayan an samu wa'yancan, to za a iya samun wasu mafiya sharri. Su ne waɗanda allazina waɗanda tubghidunahum, kuna ƙin su, wa yubghidunakum, su ma suna ƙin ku. Ba kwa son su, su ma ba sa son ku. Wa tal'inunahum, kuna tsine musu. Ko? Ai wannan tsinannen shugabancin, wannan kaza, duk tsinuwa ku musu. Wa yul'inunakum, su ma suna tsine muku. Rabu da shaigu, wa ai hana su su je gona? Ko ba haka ne ma? Kuna wayyo Allah, su ma in sun taru suna masha'ansu. Ko ba haka ne? Suna daɗa fito da kuna cewa wayyo wayyo, yanzu man fetur 500, ko ba haka ne? Daga 200 koma 500, ya ce to ko a ma saya 700. Kaga ba wani ɗaga kafa kenan. Ko akwai ɗaga kafa? Kar ka ɗauka wani wayyo Allah kan wai ya dame su. Ba wani. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sa waɗanda muke kai ɗin su zama suna jin tausayin mu.